لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ya Allah ka tabbatar da muka aqidar sunna. Ya Allah ka sa mu yi rayuwa Ahlus sunna. Ya Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah ka sa mu tashi kiyama Ahlus sunna wal jama'a. Bai Allah, muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka. Cikin watan Ramadana yana da kwana daidai 12. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447. Miladiyar Annabi Isa 2026. Muna cikin watan February ko, oh, muna cikin watan March kenan ko? Yau March na da kwana nawa? Daya. To ga munan nan masallacin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a. O, February yana kare 28 ko? Ikon Allah. Shikenan an gama da mu kenan. To Allah sa mu kare duniya lafiya. March na da kwana ɗaya. Ga mu masallacin mu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Ubangiji Allah ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Allah ka tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji Allah ka yafe muna kurakuran mu, ka karɓa muna kishin ruwan mu. Ubangiji Allah ka karɓa muna duk ibadun mu a cikin wanga wata. Allah ka sa muna cikin wayanda yake an yanta su, an sa su gidan aljanna. Domin kwanaki 12 na ko dare 12 nan duka, in ji manzo Allah ya ce, "Inna lillahi utaqa." Kowane dare akwai waɗanda Allah ke yanta su ya sa su aljanna. To Allah ka sa muna ciki. Ubangiji Allah ka sa muna ciki. In ban kuskure ba, mu yana cikin Suratul Nahl. Mu yi karatu inda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun." Allah ya ce, "Fa idza qara'ta al-Qur'an," idan zaka karanta Alqur'ani, "fasta'idh billahi minash shaitanir rajim," ka nemi sarin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala minash shaitanir rajim, Ubangiji Allah ya tsare ka game da ash-shaytan. Shaitan kowa ya san shi ko?
Allah ce rajim, jefaffe game da korarre game da rahama Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce innahu, shi shaidan, laysa lahu sultan, bai da iko, ala alladhina amanu, akan waɗanda suka yi imani da Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogara ga Ubangiji Allah. Waɗanda suka yi imani da Allah suna dogara ga Allah, shaidan bai da iko kansu. Wani irin iko? Malumma suka ce ai muna iya mu samu kanmu cikin laifi. To waswasin ya same mu ko bai same mu ba? Ba wannan ake nufi ba. Abin da ake nufi shine innahu laysa lahu sultan, bai da iko akan waɗanda suka yi imani da Allah suna dogara ga Allah, bai da iko kansu. Wani irin iko bai da iko kansu? Ikon da bai da shi kansu shine bai iya ya bar su yi laifi kuma ya hana su roƙon gafara. Duk wanda yake roko, yake zunubi kuma ya iya ya roki gafara, to ka rinjayi shaidan. Mun gano ga karatu. Ina jin ɗaya daga cikin manyan malumman mu jiya ya ba mu wanga tafsirin shine Sufyan al-Thawri, ya ce abin da Allah ke nufi nan innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Yasa an kai laifi ka roki gafara, to shaidan bai da iko kanka. Innama sultanuhu, shi ikonsa ko a'a, maluma suka ce sultanuhu nan ga na biyu shine innama sultanu bi ma'ana tazyinuhu wa igwa'uhu. Tazyinuhu wa igwa'uhu bi ma'ana ya zayyana maka, ya ƙawata maka, ya shau'anta maka, kai ya barka ji sha'awar mugun aiki, ya shige ka, ya shige ka, ya shige ka, har sanda zaka ji kai ni inda na kan gaba ba she na roki Allah gafara ba, don ko na roki Allah gafara Ubangiji Allah bai karɓa, to ka zama cikin bayin shaidan. Allah ya kiyaye mu da wannan. Wasu malama suka ce nan Allah ya ce innahu innama sultanuhu, ko sannan kuma can kuma ya akwai inda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya koro shaidan ya ce wama kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. To kaga in baka yi hankali ba nan sai kaga an samu matsala, ko ba sa samu matsala. Nan Allah ya ce innama sultanuhu ala alladhina amanu. Wato nan Allah ya bari mun gane kama yana innama sultanuhu,
على الذين يتولونه.
Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna. Nan Allah ya bar mun gane cewa shaidan yana da sultan kan waɗanda yake yataqarrabuna ilayhi, yana da sultan nan. Can kuma cikin suratul Ibrahim shi da kanshi ya fari cikin wutan jahannama, ma kana li alaikum min sultan. Kuma nan ya ce innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna. Can kuma an ce ma kana li alaikum min sultan. To ya manin shi? Nan yana da sultan, can kuma bai da sultan. To yanzu an samu ta'arud kenan, an samu ta'arud ko kuma an samu aya na cin karo da aya. Domin nan Allah ya ce, Allah da kanshi ya ce an ce ma shaidan yi magana, shi ya ce wama kana li alaikum min sultan, laysa li sultan. Nan ga kuma ya ce, Allah ce innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna walladhina hum bihi mushrikun. Nan akwai sultan, can kuma ba sultan. To ya za mu fasara? To daga nan kake gane cewa in baka fita ka shiga cikin sunna ba, baka gane ma'ana ayoyi. In baka fita ka je cikin sunna ba, baka me? Baka gane. Domin automatically nan an ce laysa ma kana li alaikum min sultan, nan kuma ce innama sultanuhu. Shi yasa in dai zaka saura kan Qur'ani kawai, ya zaka kai wanga bayani? Shi maluma suka ce eh, ba ta'arud. Nan ga da ya ce innama sultanu bi ma'ana tazyinuhu. Sultan da yake ma'anan sultan nan ga ya bambanta da ma'anan sultan can. Ma'anan sultan nan ga zai ƙawata maka. Kaga shaitan yana iya ƙawata ko bai iya? Ya iya ƙawata maka mugun aiki, ya ƙawata maka mugun aiki har kana ganin shi kai. Don Allah zan tambaye ku, kowa bai san zina mugun aiki ba ne ko? Amma ya ƙawata maka, ya ƙawata maka, ya ƙawata maka, kan ka duba ka shiga ciki. Shi yasa yana ƙawata maka ne, nan ga kawatawa ne. To can fa, can nan da ya ce ma kana li alaikum min sultanin illa an da'autukum fastajabtum li. Ai bi ma'ana da suke cewa shaidan kai ne, dalilin ka ne, dalilin ka ne. Shi ce ma kana li alaikum min sultan, ai ma kana li alaikum min qudra. Can al-qudra, nan ga at-tazyin.
Ai ban da iko kanku da zan iya kamo ku duma, domin al-qudra, wajen al-qudra. Sai ce ai in kama ku da ƙarfin batar da ku, wannan ba aiki na ba ne, ban da iko. Sai dai me abin da nake ne ƙawata muku, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna. Amma kama ka da ƙarfi, kudra, ban da wannan. Shaidan na iya kama da ƙarfi. Sai sa ya ce fama kana li alaikum min sultan. Ba wanda na sa mai igiya, ba wanda na kama da ƙarfi, ba wanda na ce ka bata dole dole, ban da wannan ƙarfin nan. Illa an da'autukum, da'awa na yi, na ƙawata muku mugun aiki, na ƙawata muku shirka, na ƙawata muku bid'a, na ƙawata muku maulidi, na ƙawata muku, na ƙawata muku. Shi na Allah ya kara tabbatarwa. Ai nan can ya ce illa an da'autukum ko, shi ne Allah ya ce innama sultanuhu, bi ma'ana tazyinuhu wa igwa'uhu. Zai ƙawata maka ne, ƙawata maka, ƙawata maka, ƙawata maka. Shi ka kana cewa kai abin gafa, abin gafa, barin try, barin try. Kan ka juwa ka me ya ce dabara na maka, shi ka dabarantu ya kare. Amma kaga na sa maka igiya. Shi sa yadda zaka fassara wannan ayoyin kenan, in ba haka ba zaka je wani wuri a tambaye ka nan ga kaza nan kaza, shi ka saura kana saye baka san. Shi sa ka ce tafsirin Qur'ani bai yiwa kai tafsirin Qur'ani shi ka zauna aji an koyar da kai. Sannan bai yiwa kai tafsirin Qur'ani shi ka fahimci sunna. Bai yiwa kai tafsirin Qur'ani shi ka fahimci rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah subhanahu wataala ya ce innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Na ga muku bihi mushrikun, imma anna ad-damir ya'ud ila ash-shaytan, ko kuma ad-damir ya'ud ila man? Ya'udu ila Allah. In damirin ya koma wurin shaidan, ai bi sababi igwa'ihi, bi ma'ana sababin sa ne. Kaga mai sababi bai da iko kanka. Mutum na iya yayi sababin mutuwanka amma bai iya kashe ka. Zai yi sababin mutuwanka ne, amma wake kashe? Wake da ikon kashe? To shaidan na da sababin batar da kai, amma billahi azim bai da iko ya kama kai. She abin da zai sa kai ka bata, in ka zabi hanyar bata, insha Allah ce abin da ka zabi kenan, insha Allah ce to tafi. Dama na ga muku wanga shi ake ce ma al-iradatu ash-shar'iyya, wanda ke yakhtalif kan iradatul kauniyya. Mu yau ga bayanin wancan sati ko kuma cikin kwanaki da suka wuce. Sai Allah ce wallazina hum bihi mushrikun, wayanda yake bihi ai da sababin shaidan suke zama mushrikai, suna tara Allah da wani. Sai kuma wani tafsir ya ce wallazina hum bihi mushrikun, wayanda yake bihi mushrikun suna tara Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah ka kare mu game da barin wato waswasin shaidan. Yau za mu tashi kan sabuwar aya. Za ku ji yau za ku ji gwagwarmaya cikin Makka. Yau za mu koma Makka kuma za a yi gwagwarmaya cikin Makka. Ja mu je Malam Umar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Allahu akbar. Wallahi manzon Allah, Allah ya kara da manzon Allah haƙuri. Ya kara mai, Allah ya kara masa. Kuma ya mutu da haƙuri, duk inda yake kwana sai yana tare da hakurin. Bayan Allah, a inda ka yi da'awa yana da kyau ka karanci tarihin manzon Allah, musamman yanda ya mu'amalanci mutane wurin haƙuri da irin kalubalen da manzon Allah ya huskanci. Ubangiji Allah na ba mu labari ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya. Ita wanga ayan ga bayan Allah, dalilin saukan wanga ayan ko kuma dalilin da yasa Ubangiji Allah ya saukar da ita wanga ayan, na gaya muku cewa Alqur'ani mafi yawanta ko kuma gaba dayanta, in dai ba ka fahimci rayuwar manzo Allah ba, Qur'ani bai fassartuwa. Bai yiwa ka fassara Qur'ani she ka je wurin manzo Allah. Manzo Allah shine Qur'ani, kana khuluquhu alquran, huwa alquran, shine Qur'ani. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana.
Allahu akbar.
Annabi Muhammad da Ubangiji Allah subhanahu wataala zai saukar da Qur'ani, ɗan kun lura, Attaura sauka ɗaya ne, Injila sauka ɗaya ne, jumla ne gaba da haka ake saukar da ita. Amma Qur'ani ba saukar da ita gaba da haka nan ba. Cikin shekara 23 aka saukar da Qur'ani.
Kisa Qur'ani na zuwa ne aya bayan aya, sura bayan sura, hukunci bayan hukunci, haka suke zuwa. Abubuwa na faruwa shi kaga in ka lura kuma da saukan Qur'ani, mu al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda Allah ya saukar da Qur'ani ne rahma gare mu ne. Bi ma'ana an tafi da mu ne kwanciyar hankali bayan kwanciyar hankali, ana tafiya da mu cikin natsuwa ɗaya bayan ɗaya, a fidda mu nan a kai mu nan, a fidda mu. Kamar misali, akwai hukuncin da Allah ke son yayi gaba ɗaya, amma Allah bai hukunci gaba ɗaya, shi fara da mu tadarrujan, kaɗan bayan kaɗan. Anya yau ya ce kaza, ana ciki wo bayan sati ɗaya, wata 2, kwana 10, shi Ubangiji Allah ce da manzo Allah, ka gaya musu ni Allah na ce hukuncin jiyan nan ko hukuncin shekaran jiyan nan ko hukuncin wancan shekaran nan na tada shi, na kawo sabon hukunci. Dalili kuwa saboda Ubangiji Allah subhanahu, kamar sadaka da Allah zai fara da zakka, bai fara zakka ba, an fara da sadaka ne. An fara da me? Da sadaka. Da aka fara ba da sadakan, kun san mutum da kuɗi shi ba wasa ba ne. Shi aka fara da sadaka. Sadakan da aka fara nan tatawu'i ne. Tatawu'i bi ma'ana shine optional ne, kaga dama shi ka bayar. Da sahabbai suka bayar sadaka suka ji daɗi, suka bayar sadaka suka ji daɗi, shi Allah ya ce da Jibrilu, koma yanzu ka gaya musu, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Kaga an fara da ba da sadaka 1, 2, 3, sannan ko aka ce to yanzu zakka dole ne kana da kuɗi. Kaga yanzu inda an fara da dole, da an fara da dole, da da yawa ba su karewa lafiya. Kai, da aka fara ma kaɗan kaɗan ya aka kare wasu ba su yi ridda ba. Na'am, shi yasa zaka ga ayan ga tana iya zuwa tana wanga bayani, she wata sabuwar aya kuma ta zo da sabuwar hukunci. Misali zan muku ya ku bayi Allah, kamar shan giya. Kamar shan giya. Lokacin da musulunci, addinin musulunci ta bayyana, manzon Allah ya zo yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Manzon Allah bai, ana shan giya, a sha a bugu, a sha giya a bugu, amma Allah bai haramta ba. Kai bayin Allah, Makka shekara 13 nan duka giya halali ne. 13 years ana la ilaha illallah. Kai, ana rigingimu Makkan nan duka giya halali ne. Allah bai tanka su ba. Saboda kun sani giya jaraba ne. Kun san jaraba, addiction. In ya shige ka ba wasa ba, ba sauƙi ba ne, kamar caca yake. Mai buga caca, kun san mai buga caca ko? To mai buga caca ba wasa ba ne. Kamar My Bet, kamar irin su My Bet. To in ya shiga cikin mutum ba kyau. Shi ce kamar bari in je in komo, bari wanga yayi na bari, kamar ba sauƙi ba ne. To shi giya in ya shige ka ba wasa ba ne, yana da mugun jaraba. Shi yasa Ubangiji Allah bai tanka su wurin ba. Shi Allah ya ƙyale su. Da aka zo Madina, gaba da shi suka suna tambayar manzo Allah, wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Da suka zo suna tambaya game da giya da caca, Allah bai ce haramun ba ne, domin caca jaraba ne. Akwai yanzu wani cacan da ya zo ake kiran, ya kuke kiran shi? Kun san sunan shi, ku faɗi. Aviator. Aviator. Kaga yana hawa fi. Sai ga kuɗi na hawa, kuɗi na hawa, mutum na girgiza. Kaga fi ya kasa. Aviator, kun san shi. Ba wai ina nufin kun san shi don kuna yi ba ne. Ya yanzu mun san ana zina ko dai? Ko dai waye bai san ana zina ba? Amma zai baka yi. Ba lalle ka sa abu da kai ba. Shi yasa in an ce ku faɗi, ku faɗi, ba ku faɗi. She ku taimaka tafsiri yayi sauƙi. To bayin Allah, wal alkhamr wal maisir, abubuwa guda biyun nan, from experience mun sani is very, very addictive. Shi yasa Ubangiji Allah subhanahu wataala bai fara da a bari gaba ɗaya da suka tambaya game da alhamru wal maisir. To kaga yanzu tunda sun tambaya, wani bi da kai ne ka ce haramun ne. Shi Allah ya ce a gaya musu, qul fihima, qul fihima, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Da ayan ta sauko, shi Allah ce, qul fihima, ka gaya musu, a cikin giya da kuma caca, ithmun kabir, akwai babban laifi. Qul fihima ithmun kabirun, sannan kuma wa manafi'u linnas, akwai amfani. A'a, giya akwai amfani. Allah ce akwai amfani.
Caca akwai amfani? Eh, akwai amfani sosai. To, ba mu labarin amfani. Zan maka na Sheikh Ibn Usaimin, Allah ji kansa. Tunda ka ce sosai, ka san wani abu kenan. O baka sani ba, to shi kenan. Vim kenan kawai. Akwai amfani ko ba amfani? Wa zai, mun yi karatu ga ya wuce, ina jin kamar shekara 6 ko 7. Wani amfani ke, mun san cuta dai, cutar da ke cikin mun sani. To wa zai gwada mai amfani da ke cikin caca da giya? To bismillah, ga wani malamin tafsiri na zai gwada mana amfani da ke cikin giya da caca. Da Allah ce fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi. To kaga Qur'ani ne fa. Caca in ka win. Allahu akbar. Yace caca in ka sa kuɗi, na sa kuɗi, ka sa 10 million, na sa 10 million, shi aka yi pa pa, shi na win. Yanzu na samu nawa kenan? Amfani ne ko ba amfani ba ne? Shine wa manafi'u linnasi. Barakallahu fika. To na giya fa? To bari ƙyale shigar da kai. Manafi'u linnas. Na'am, na amfanin giya. Na'am, tafadhal. In ka sha giya. Ban ji? Wanda ya sha giya zai ji daɗi. Oh, amfani da ke ciki kenan. Oh. Kamar wani irin jin daɗi? Wanda ya sha giya. Nishadi. Oh, akwai nishadi. Shi ne jin daɗi. To amma na gan ka sha giya ma ka faɗi, ka bugu, ka zama mutum banza, shi ne amfani. Yanzu na mutum ya sha giya, in yana saye, in mutum ya sha giya yana saye, in yana saye lafiya lau, da ya sha giya shi fara karkashewa. Ko ba ka ba? Ya yi tafiya. To shi amfani ne. Ina son mu gane. Na'am, na'am, faddal. Yau kaga kun shigo cikin tafsirin kare shan huta kadan. Akwai wani cuta. Oh, akwai wani cuta cikin jikinka da wani amfani giya, akwai wani percentage da ke fidda wannan. Amma zamanin manzo Allah na ba gano na ba, shi wankan nan ya sani. Wanga almajiri medicine, ya karanta medicine. Na'am, na'am. Amma ina son ko a yi amfani da zai obvious. Wanga batu amfani da ya faɗin yana nan, amma iso bai yi kaman shi masu, wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. To ba na son je wurin. Ina son amfani da kowa zai da amfani, kowa zai ce na'am, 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 na'am. Mai sayarwan giya in ya sayar giya ya samu kuɗi. Ko ba samun kuɗi? Don Allah giya ana duba, wallahi duba, bari su tun ababun ga duka da ne mai giya. Mai giya ya samu kuɗi. Ko ba ka? Akwai lokacin ne cinikin giya ba kuɗin wasa ake ciki ba. To kuɗi in kana ciniki kana samun amfani, amfani ne ko ba amfani ba ne? Insha Allah ce kul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Ya yi kale. Daga baya, Allahu akbar. Daga baya shi studies ya tabbatar da cewa akwai wani percentage na alcohol wanda yake wani kamar 0.0 ne, wanda yake in ka sha shi yana da amfani wurin me, cikin wurin jini, wanda yake yana amfani cikin gangan jikin mutum. Kisa da Allah ce kul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. To ni ya ce to ga amfani ga nan ko? Sha Allah ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Amma ithmuhuma, cutan, akbaru min naf'ihima, yafi amfani yawa. Wa kuma zai fassara min nan? Ya aka yi cutan ke fi amfani yawa? Wanga karatu mun ya wuce. Na'am, Abdulmajid. Na cacan. In ka sa kuɗi, in ka ci, kai kana, wato, Allahu akbar. Mafi yawa in mutane 10, in za a yi caca, kaga kamar mutane 100 suka sa kuɗi. Ko? 10 million, 10 million, 10 million, 10 million, 10 million, 10 million, 100. Mun gane ko? Da an buga gaba ɗaya, mutum guda ke ci. Shi yasa amfanin nan da cutan wanne fi girma? Mutane 99 sun cutu, guda kurun ya samu amfani. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Sannan kuma wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ana iya kankaci guda.
Ana iya kan ka ci guda, ka yi shekara 2 ko 3. Ko? Yanzu haka My Bet wani tun da ya fara har yanzu bai ci ba, yana hanya. Akwai wanda ne 6 months sannan ya ci. Wani wai 6 months bai ci ba, bayan 6 months ya ci kenan. To, har yanzu bai ci ba. Oh, shi sabon shiga ne. To, a takaice, Allahu akbar. A bayin Allah, kun ga wanga ayan ga Allah ya yi bayani ne kurum, amma bai yi bayanin haramun ko halali ba. ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Shikenan. Sai sahabbai wanda suka shan giya, sai suka ce, to, tunda a ce wa manafi'u linnas nan, mu mun kama wurin amfani. Shikenan suna ciki. Sai aka zo, in an sha giya, wani ya sha, ya sha, sai bugu. Mun gane ko? Sha shiga cikin sallah. Sai ka ga mutum ana maye cikin sallah, ka gana sallah ana haka. Sha Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Wato bi ma'ana an sha, amma in za a yi sallah ka yi, ka sha. Suka ce to ba damuwa, mu dai yanzu dai tunda an ce la taqrabu salata wa antum sukara, shine mun ya mu bugu kenan. Lokacin sallah kan mu bugu. Shi sa mutum ya san kaman da yi sallah da kaman awa 2 ko 3 bai shan giya. Bayan wannan shi bugu. To kaga har yanzu Allah bai haramta ba ko?
Na'am.
Ana nan ina jin wani, in dai ban kuskure ko na manta ba, wani ya sha giya ya bugu ya jujjuya ayoyin Qur'ani.
Na'am.
Sai labari ya zo. Umar da ya samu labari ya ce, ya Rab, ya wo Ubangi, ya Allah, kai ne Allah, ka sauko muna bayani wanda yake yankakken bayani cikin lamarin giya. Sha Allah ya sauko da ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Sha Allah ya ce fajtanibuhu la'allakum. Shi sa kun ga wanga ayan ga ya share la taqrabu salata wa antum sukara, ya share shi ko bai share shi ba? Ya share innamal qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, ya share shi ko bai share shi ba? To bayin Allah, yanzu aya ke ne share aya ko ba aya bai share aya ba? To irin haka, ai ka san an tambaya na farko, manzo Allah ya ce Allah ya ce kaza, shi aka zana. Aka kuma tambaya na biyu, manzo Allah ya ce Allah ya ce kaza, shi aka zana. Shi aka zo aka tambaya na uku, shi manzo Allah ya ce to yanzu Allah ya ce a gaya muku innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaka ayan na farko cewa kul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas nan, da kuma la taqrabu salata wa antum sukaran nan, yanzu ba su aiki, wanga ke aiki. Kun gamsu? She Quraysh suka ce, a'a, Annabi Muhammad, wato yanzu ka ce Allah ya sauko da abu, she kuma ka zo ka kuma ce wai ya kuma share ya kawo sabo. Kai, lalle yanzu muka kara tabbatarwa kai makaryaci ne. Kai no ka zo ka ce ya ce innamal khamru wal, kai ka zo ka ce ya ce fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas. Kai kuma no ka ce la taqrabu salata. Kai kuma no kuma ka ce ya ce fajtanibu. Wanne za mu yi aiki da shi? Yanzu Allah ya sauko da aya ya kuma share, ya sauko ya goge. Innama anta muftar, kai makaryaci ne. Yanzu muka gane ba wani Allah ke sa ka ba, kai ke sa kanka, kai no ke kirkiro abinka. In ka ga abin bai yi ba, bai yi ba, shi ka koma ka sake sabon tactics, shi ka kuma komo da shi. Shi yasa manzo Allah karya kake yi. Manzo Allah shi ya shiga cikin damuwa, shi Allah ya ce ma Jibril sauka, ni zan musu raddi. Raddi shine me?
وإذا بدلنا آية مكان آية.
بدلنا من التبديل رفع الشيء مع وضع غيره مكانه. In an ce at-tabdil ya fito ne, baddalna ya fito cikin kalma ne at-tabdil. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza baddalna ayatan makana aya. Idan musu Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala baddalna muka musanya ayatan wata ayan da muka sauko makana aya madadin wata aya, me suke cewa?
والله أعلم بما ينزل.
Wanga ana ce mata jumlatun i'tiradiyya. In an ce jumlatun i'tiradiyya, bi ma'ana da ko ba ta zo ba ma magana yayi ne. To amma ana kawo a cika bayani. Shi Allah ce wallahu Shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya musanya ita wannan ayan nan, wallahu a'lamu, shi Ubangiji Allah shine a'lamu min kulli makhluqin bima huwa aslahu li ibadihi. Alhalin ko shi Allah musanya ayan da yake yin nan, shi Allah shine mafi sanin dalilin da yasa ya sauko da aya ya musanya ta da wata aya. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ba mu shafe wata aya da wata aya, aw nunsiha, ko mu mantar da ita. Ikon Allah. Ashe akwai ayoyin da manzon Allah, Allah ya mantar da su. Wani ya ce ya aka yi haka? Shi Allah in ya ga dama, abin da ya ga dama yake yi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ya ce wa idza baddalna ayatan, idan muka musanya ayatan, wata aya cikin Alkur'ani, makana aya, madadin wata aya, bi ma'ana she mu shafe wannan mu kawo sabo. Ana ya shafe ayan gaba daya a kawo sabuwar aya. Ana iya a shafe hukuncin aya, ana karanta shi amma bai aiki, kuma a shafe shi. Kun gane karatu? Kamar da Ubangiji Allah ke muna bayani ya ce, inda Ubangiji Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200. Da ya kamata kowane mutum guda ya kashe 10. Sai Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum. Ko baka yana ciki ko ba shi nan, yana ne yana aiki. Amma akwai ayan da yake an shafe ayan, aka shafe hukuncin ayan, kama ayatul rajm. Ayatul rajm an shafe ayan, an shafe ayan, amma me? Hukunci na aiki. An shafe ayan amma hukunci na aiki. Allah sa mu gane. To shine wanga ake ce ma, wanga shi ake ce ma annasikhu wal mansukh. In ka je kulliyatul Qur'an wa dirasatul islamiyya, kulliyar su Malam Musa, karatun da suke yi kenan. Su suna technicalities din ayoyi duka shi suke aika. Kun gane karatun? To wanga shi ake ce ma annasikh wal mansukh. Shi Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya, idan muka musanya ayatan wata aya. Dan Allah zan tambaye ku, ya sauko da ayan? Ba Allah ba. Makana aya, madadin wata aya. Allah ce ni ke sauka da aya, kuma na musanya aya da wata aya. Qalu, me suke cewa?
قالوا إنما أنت مفتر.
Wallahu a'lamu bima yunazzil. Ubangiji Allah ce wallahu a'lam, shi Ubangiji Allah a'lamu, shine mafi sani, shi ya saukar da aya. Dalilin shafe shi, ilimin shafe shi, hikiman shafe shi, wa ya sani kuma? Allah ce in shi ce bal aktharuhum qalu.
قالوا إنما أنت مفتر.
Shi su ce da Annabi Muhammad innama anta muftar, kai manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare ka, muftarun minal iftira, muftar minal iftira. Shi su ce da Annabi Muhammad wallahi kai makaryaci ne, kai ka zo ka ce muna Allah ya ce kaza, ka kuma ce kuma ka zo ka ce kaza. Sai Allah ya ce me?
بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ce ka gaya musu bal aktharuhum la ya'lamun, ai bi ma'ana bal aktharuhum juhala agbiya la ya'lamuna. Juhala jahilai ne, agbiya akwai wauta, la ya'lamuna. Dalilin shafe wannan ayan na ba sani ba. Wai san dalilin shafe wannan aya? Allah. Kuma Allah na wannan abin ne don ya zama na sauki, don ya zama na sauki. Akwai abubuwa da yawa da Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Da Allah ya haka bai zama na sauki ba, ya zama na sauki lokacin zuwa jihadi. To shine Ubangiji Allah ce wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil. Alhalin Allah kuwa shine mafi sani. Kai, an ce Allah ne mafi sani, kamar wani ya sani kenan. Sanin hikiman shafe ayan shi Allah. Sanin shafe ayan nan, hikiman shafe ayan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ce qalu innama anta muftar, shi su dubi manzo Allah su ce anta muftar bi ma'ana anta kadhab, karya kake yi. Yanzu ka a kalli manzo Allah ce mai makaryaci. Can you imagine that? Manzo Allah ce mai makaryaci. To an ga da manzo Allah abin da ya fi wannan ma. Kai, akwai lokacin da aka ce mai masahiri ne, akwai lokacin da aka ce mai sha'iri ne, akwai da aka ce mai maboka ne. To nan ga suka ce innama anta muftar, she kamar Ubangiji Allah na ga da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa idza baddalna ayatan makana aya, kama Allah na ce da Annabi Muhammad la tahtam ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaka samu damuwa abin da mushrikai suke faɗi, saboda ka ba su uzuri domin wawaye ne jahilai. Bal aktharuhum la ya'lamun. Maluma suka ce da Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun ne amanansa, sai aka ce da yawa ba su sani ba ne jahilai. Akwai waɗanda kuma sun sani da gangan ne. Akwai wanda sun sani ne, akwai 'yan ganganci, Akwai wawaye jahilai. Misali, Abu Sufyan da Abu Jahal da su Umayya, ai kun san suna labewa bayan taga manzo Allah suna sauraron Qur'ani. Allah ce wa minhum man yastami'u ilayk. Wata rana sun saurari Qur'ani da su koma gida, sai suka je suka ci karo da juna. Har suka tambaye junan su, kai na ka fito? Abu Jahal ya fara tambaya, kai Abu Sufyan, daren ga na ka fito? Umayya, kai man na ka fito? Sai suka ce ba wai zaka tambaye mu na muka fito, mu ba irin yara yaran Maka ya ku bayin nan ba ne, kai man na ka fito. Mun gane, in za a wasa da hankalinka ya kamata ka bari ka yi strategic sosai. Shi ce ba damuwa, mu duka mun san da muka fito, wurin Muhammadu muka fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Abu Jahl ya ce wallahi in ba mu bar labewa muna sauraron shi ba, mun ji kunya. Shi sa ku bar mu koma gida, kar wani ya dawo kuma. Shi aka dace in an je gida gobe ba me ba dawowa. Abu Jahl da dare yayi kamar irin ƙarfe 1, ƙarfe 2, yana zaune shi ce kai, kaga su Abu Sufyan ga da aka ce ka a dawo da su Umayyan ga ba su dawowa wo. Kaga yau na je ni kadai ne, domin yadda muka yi nan ba su dawowa. Ashe Abu Sufyan kuma na gida. Shi ce yadda na san Abu Jahl da girman kan shiga bai komowa ma balle ji kai, balle ji kunya, shi sa ni na je. Umayya kuma ya ce mutane biyun ga yayi wahala su zo, shi suka kuma koma. Kowa ya yi tunanin dan washi ba zai dawo. Da suka kare da su koma gida, shi suka kuma ci karo. Da suka ci karo da juna, shi Abu Jahl ya ce wallahi in ba mu duba mun bar wanga halin ba, shi asirin mu ya tonu kuma an gama da ganin mu kuma zuwa na bin Muhammadu. Don Allah ganganci ne ko ba ganganci ba ne? To ga abu na biyu, Abu Sufyan da za su tafiya ne. Muna ta ce mai makaryaci makaryaci, gani ga kawo, ni da kai mun san juna fa, ka sani na san ka, ba wanga yara ya ku bayi ba, bayan maka ba, a'a, ni da kai mun san juna, ba ka iya ka wawantar da hankali na, ban yan wawantar da naka, kai babba ne ni babba ne, kai shugaba ni shugaba, zan tambaye ka ka gaya min gaskiya. Abinda Muhammad ya zo da shi na Qur'ani da bayanai, ya ce Allah ya ce, ya ce Allah kaza, ga hukunci kaza, an ce wanga maganan karya ne. Abu Jahl ya ce wallahi ba karya ba ne, gaskiya ne.
Allahu Akbar.
Sai ce to me muke jira? Sai ce Abu Sufyan, yi tunani kai gani wani. Banu Hashim dangin manzon Allah suka ciyar muka ciyar, suka shayar muka shayar, suka nuna bajinta muka nuna bajinta, suka yi muka yi, yanzu sun fidda ba annabi. Yaushe da mu san ba annabi? Shi duba shi ya ce saboda haka ina son ka gane ba zan taba yadda ba sam. Yanzu zan tambaye ku, Abu Jahl ayoyin yake rigima da shi ko hasada ne? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Haka da'awan ga yanzu aka wasu sun gane hasada ne kawai. Wallahi jama'a sun gane Ahlus sunna ita ce tafiyan gaskiya. Da yawa yan dari kan kai ba ni na iya in sa hannuna cikin wuta don in tabbatar maka maluman Tijaniya dukkan su in an kasa su 100, 99% sun san sunna ne gaskiya.
Allahu Akbar.
Maluman Tijaniya duka sun sani, sun sani. Kai ba tun farko da aka fara dawon sunna sun ce ba wani sunna, karya ne. Daga baya suka ce wasu ne Ahlus sunna. Mu da muke tashi, wallahi mu da muke tashi zamanin mu, su ana cewa sunnan karya ne, ba wani sunna, ba wata sunna. Amma yanzu da tafiya yayi tafiya, wai da Tijaniya da Ahlus sunna, mu duka Ahlus sunna ne, bambancin fahimta ne, wai kowa sunna ne. Abinda da kuka ce karya ne, to yanzu ya kai kuma ya zama gaskiya, har wai kuma kuna da nasibi ciki. Maluman Tijaniya in ka kasa su 100, 99.9 sun san tafiyan sunna ita ce gaskiya. Ta amma me ke hana su? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Shi yasa akwai wanda suka sani, akwai wanda ba su sani ba. Shi Allah ce bal aktharuhum la ya'lamuna alhaq. Sai Allah ya ce mafi yawa, ai shi yasa na ce muku malumman sun sani, amma mafi yawan waɗanda wawayen ba sani ba. Yawan su wawayen ga kamar wanda zai ce kama wallahi mu saboda Shehu Tijani muke tashi, mu Shehu Ibrahim shi ke muna kaza, ana wannan kasan gauta ne, wannan kasan wane ne, gauta ne. Kai da kanka in ka ga wawan Tijaniya ka san wannan wawa ne.
Kamar wanga wanda ya ce kama wallahi da Shehu ya fi da space ya yi haka, shi ruwa ya zo. Kai ka san wanga balula ne.
Allahu Akbar.
Kuma da gaskiya yake yi. Kuma na san lokacin da yake faɗin nan samari ababu na baya. Asa ya ce ka ga wawa.
Sise.
Shi yasa inda suke zane in samari ababu kurin ya san gaskiya, sauran ba san gaskiyan ba, bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqq.
Sise.
Yasa mafi yawa in ana bayanin shi yasa duba cikin Qur'ani yana da wahala kaga an ambaci dewa an yabe su. Mu muka fi yawa, to Allah ko ku yawa, Qur'ani yawa duka zargin su Allah yi. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, bal aktharuhum la ya'lamuna al-haq, bal aktharuhum lil haqqi karihun. Haka aktharuhum, aktharuhum. Wani zai takawa mu muka fi yawa, yawa aibata su ake yi. Allah ya kare mu baki ɗaya. To shine Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun. Maluma suka ce ita wanga jumlan bal aktharuhum la ya'lamun na tasliyatun lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam amma asabahu minhum. Allah na rarrashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da abin da ke samu manzo Allah wurin waɗannan mutane. Wallahi a gama mutum wawa da mai da'awa ba wasa ba ne. Kamar mai da'awa ya gamu da wawaye ba wasa ba ne fa. Yanzu ka ja aya ka kare, jahili ya ce maka kai wawa ne. Jahili fa, wallahi da zaka ce mai to ba damuwa. Yanzu aka muna tafsirin ga wani ya ce Anas zuku ne ko shi a kira shi, to malam shi ne ce ni zuku ne, zo ka fassara. Billahi alazim ko fa'ida bai karanta, amma ya yi ya buɗe baki ya ce min me. Yanzu da wani ya ce kaga Anas mu da mun san shi a babu, wallahi bai san komi ba, mu da shi muka tashi. Haka da yawa suke fari, wa mu ne suka tashi. To da muka tashi na ai hanci na da naka guda ne ko? Eh to in mu daga muka tashi dole wa ka zama wawa, ni ma zama wawa. To yanzu ya ce mu da shi muka tashi, ai kaza ne, ai kaza ne, to shikenan ba damuwa. Zo abin da yake fan ku ba ku san shi ba, mu muka san shi, to ba damuwa, zo ka karanta mana sabbi da kanka.
Dole. Ko farawa.
Ai ka ce ka da tashi ko kai ka ce ka da tashi, shi kuma Allah ya taimaka mai ya hadda Qur'ani. To tunda kun tashi tare, kai ma kai me kenan? To kai ma zo ka karanta. Wallahi yan Tijaniya da na sani mun zauna aji da su, billahi alazim tunda muka zauna aji da su, ina muku magana ga akwai Alasan Nafseni, akwai Alasan Nafseni ya rasu, sannan akwai kuma Malam Najib da muka zauna. Billahi azim wanda muka zauna kamar wani wasu uku ne, na ransa da Allah da ya halice ni, tunda muka zauna fasali har muka kare karatu ba san magana ba.
Allahu Akbar. Sise.
Baya kuma suke, kuma sunna sun dai wayo ne shi suka zo. Kuma yanzu shi na ga wani guda cikin su yanzu ya zama shehu. Ko muna ajin nan baya yake zuku, kamar yadda Dr. Idris ya ce ya san shi Nazifi zuku ne. Wallahi mu ma mu da su da muke fasali, wallahi zukaye ne. Wallahi ma shaka Alasan ya sani, Malam Najib ma ya sani, zukaye ne. Ba a taba tambayan wani abu fasali suka ba da jawabi ba. Amma yanzu wai su ne shehannanku, ku je ku tambaye su. Wai su ma wai ko na samu shekara 30 ma shehun kan na girme shi, muna fasali ma baya yake.
Allahu Akbar. Dole.
Suna baya suna ta wani na akwai wanda na gan shi na ce kai yanzu kai ke gaba, la ilaha, ya ce mala, ya ce duma duma kai ke gaba. Ku ne kai baka sani ba shi ya sani, kai baka sani ba shi ya sani, in kai baka sani ba shi ya sani.
Sise.
Zukaye ne kuma su wuce biyu ko uku ba, suna zuwa suna baya ne. Kuma in kuna son ku ji shaidan magana ga Malam Najib na nan bai rasu ba, yana kasa.
Allahu Akbar.
Sannan akwai kuma Malam Alasan, shi ma ana nan tagwaye. Ku je ku tambaye su, sun balle tagwaye ya ga muku sauran magana. In gwangaro suke nan da suke mu da su ne. Wallahi har muka kare aji ba su taba ba da jawabin wani abu ba, ba taba magana suka yi wani magana, suna baya ne. To kaga wanga ukun kan nan su ne masu ido cikin Tijaniya. Gudansu ma ya zama shehu yanzu, shi ke fatawa. Wallahi wallahi ko suka ɗaukaka shi, kuma aji ba sara mu ba ne, amma yanzu shehun su kenan. Shi sallah ce bal aktharuhum.
Allahu Akbar.
Domin shehun kuma yana wi fasali. To, isa Allah sa mu gane. Shehu las kenan, na haka ne. Bal aktharuhum la in kaga wani ya fara kuwa kuwa gobe, to shi kenan. In kaga wani ya fito gobe, to shi kenan. Shi ne. Shi ne. Kaga wani, magana ne, in kaga wani ya bata rai gobe cikin ababun ga ya fara, wallahi shi ne. Ubangiji Allah ce, wa idza baddalna ayatan makana aya, wallahu a'lamu bima yunazzil, qalu innama anta muftar. Idan muka musanya wata aya makana aya, madadin wata aya, bi ma'ana annasikh wal mansukh kenan. Kamar da na muku bayani, akwai wanda ake shafe a shafe hukuncin, akwai wanda ake a shafe hukuncin a bar karatun, a shafe hukuncin karatun na nan. Akwai wanda an shafe ayan amma hukuncin na me? Yana nan. Shi in ka shiga cikin ilmun annasikh wal mansukh yana nan, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kaddara. Amma annasikh wal mansukh da mutuwar manzo Allah ya kare. Manzo Allah na mutuwa ya kare. Ba annasikh wal mansukh kuma. Domin manzo Allah shi ake shar'anta masa, shi zai ce ayan ga a dora ta wuri kaza, ayan ga da an ce kaza jiya, amma yau ya zama kaza. Ga ta, shi sa bayan manzo Allah ba wani hukuncin da zai zo ya shafe wani abu cikin addinin musulunci. Kamar yadda aka ce wai daga baya an samu salatul fati ya shiga gaban salatul Ibrahimiyya, daga baya an samu salatul fati ya zo wai bayan mutuwar manzo Allah, Shehu Tijjani zai ce wa an sauko masa da salatul fati daga cikin allon ƙarfe, wannan na an ce mai kama in ka karanta shi so da yana daidai da Qur'ani so 6,000. To kaga wannan Shehu Tijjani ya yi me? Ya yi kariya. San ana ne muftar, Shehu Tijjani ne muftar. Allah sa mu gane. Na'am. To she na'am.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا، ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Allahu akbar. Na'am.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق.
Allahu akbar. Ubangiji Allah ce, kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nazzalahu, wanda ya saukar da Alqur'ani, wanda na aike shi da Alqur'ani na, sunan shi me?
روح القدس.
Jibrilu kenan. Ruhul Qudus. Maluma suka ce ana ambaton Jibrilu, in ma ka ce Ruhul Qudus ko kuma ka ce Ruhul Qudus. Ruhul Qudus. Maluma suka ce limaza summiya bi Ruhul Qudus? Me yasa aka ambaci Jibril da Ruhul Qudus? Domin an ce Ruhul Qudus kaman wani halitta, sarkakakken halitta. Sai aka ce an ambace shi da Ruhul Qudus ne. Kuma Jibril ake nufi da nan Ruhul Qudus. Domin can Ubangiji Allah ya ce, man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqa. Akwai inda kuma ya ce nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika. Nan ga kuma Ubangiji Allah ya ce kul nazzalahu ruhul qudus. Wayannan ayoyin ka hada su zaka gane ba da kowa ake ba, da Jibril ake. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce kul, shi wanga Qur'ani ka gaya musu, nazzalahu ruhul qudus bi ma'ana Jibril. Allah ya ambace shi wani wuri ya ce nazala bihi ar-ruhul amin. Ar-ruhul amin nan ga Jibril ne. Me yasa Allah ya ambace shi al-amin can, nan kuma ya ce mai ruh al-qudus? Saboda Jibril, don Allah bar mu gane, wanda ke zuwa da ayoyin nan mai amana ne, ƙarshen amana. Bai sake wani abu cikin abin da Allah ya ke shi. Sannan kuma sarkakakke ne, sarkakakken bawa ne, ya wuce na intaha. Wanda ke tabbatar mana da cewa lalle ayoyin da ke saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba tambaba ciki, ba sake-sake ciki, ba karambani ciki, yadda aka bashi haka yake kawo. Allah sai sa Allah bai ambace shi Jibril ba, bai ce kul nazzalahu Jibril ba, sai ce kul nazzalahu Ruhul Qudus. Sarkakakke ne, an siffata shi ne, ka gane in an ce mai a a ne, alif lam mim, ya zo manzo Allah, alif lam mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه، ذلك الكتاب لا ريب فيه. Shi yasa Allah ce nazala bihi ar-ruhu al-amin. Mai amana ne, yadda na bashi haka yake aiko shi.
Allahu Akbar.
Don kada wani kamar irin su mai yan tasiri, yan kala katon nan, ya zai ce ya kamar yan wannan bai sake wani abu ba, domin akwai sababbin wawaye na zamani. Insha Allah ce abin da yasa ba zai sake ba, nazala bihi ar-ruhul amin.
Kai baka da amana, shi yana da amana. Sannan yana daga cikin sunansa kuma me? Qul nazzalahu ruhul qudus. Akwai inda Ubangiji Allah ke bayani sama ranar tashi alkiyama da Allah ke cewa mala'iku da su koko da mala'iku gaba da tanazzalul mala'ika, shi Allah ce me? War ruhu. Malama suka ce ar-ruhu na bi ma'ana Jibril. In an tara halittu gaba ɗaya na mala'iku, Jibril ne jagoransu, ko kuma a yana cikin jagorori. Kuma ba wani ba annabin da Ubangiji Allah ya sauka masa da wahayi, ya aike shi da wahayi, face Jibril ke kaiwa. Sannan kuma in an yi shaida, Jibril kuma ke zuwa.
Dole. Allahu Akbar.
Ba wani dan iska tun daga zamanin Annabi Nuhu har duk wanda aka musu azaba, ba Jibril ke zuwa ya dandana ku, Jibril ke zuwa ya dandana ku da shi ba. Shi yasa da manzon Allah, Abdullahi bin Salam ko ya tambaye manzon Allah tambayoyi, manzon Allah ya ce wanga jawabin ga yanzu yanzu Jibril ya bani labari. She ya ce Jibrilu? She ya ce eh. Ya ce zaka aduwuna, ya ce makiyinmu ne. Makiyinku? Ya ce eh, lafiya. Shi ya shafe wasu kwan iyaye mu suka zama aladu da birori. Wanda suka cici juna, Jibril ne zai kama garin ya daga ya juya su. Kowane dan iska Jibril ke maganin sa. Wanda suka ce man ashaddu minna quwwa, Jibril ya musu kuwa, ya musu mutu. Yana da wani kuwan da yake yi, in ka shaki kuwan she ya yayyage ka, ya zudda maka kayan cikinka.
Dole. Allahu Akbar.
Sawa. In ya taka haka duniya ya tashi. Ya taɓa buɗe kafadansa, manzo Allah ce da ya buɗe kafadansa ban ganin sama da kasa, ya rufe sama da kasa, kafadan Jibril guda kurum. Kuma wanga duka yana yi ma Allah bauta, yana yi ma Allah biyayya da shi. Kai da ka samu girma kadan nawa za kana so ka taushe ƴan wayenka, to ga girman Jibril. Yasa Allah ce alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Sannan mala'iku da kuke ganin nan, mun zo mu yi bayani, mu yi maganar mala'iku wani kan wani kuma. Wani kan wani. To shine Allah ce wanga Qur'anin ga qul, na'am.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق.
Qul nazzalahu, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu wanda ya sauko min da wanga ayan ga, wanda ya sauka, dama sun ce makaryaci ne ko? Shi yasa Allah ce qul nazzalahu ruhul qudus, su gane wanda ya saukar nan sarkakakke ne, babu wani tambaba cikin al'amarinsa. Na'am, shi ya saukar bin da Qur'ani. Qul nazzalahu ruhul qudus Allahu akbar.
من ربك بالحق.
Yace da dai saukar da shi nan kuma daga Jibril, ya ce min rabbika. Allahu akbar. Maluma suka ce da Allah ce min rabbika na tashrifun linnabi sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da Qur'ani daga Ubangijinka. Sai ce me?
ليثبت بالحق.
Multabisan bil haqq. Bi ma'ana multabisan bil haqq, abin da Allah subhanahu wataala ya saukar na yana cakwade da gaskiya ne, shi da gaskiya abu guda ne, ba shi ne gaskiya, gaskiya ne shi. Shi sa Qur'ani ba karya ko guda ciki. Bil haqq, multabisan bil haqq, tun farkon shi har ƙarshe shi gaskiya ne, ba karya ciki. Na'am.
ليثبت الذين آمنوا.
Allahu akbar. Liyuthabbita alladhina amanu, don ya bar waɗanda yake sun yi imani da Allah, ya tabbatar da zukatansu akan imani da Allah. Domin muminai ana sauko da ayoyin shiga hankali suna kwanciya, suna shiga cikin tashin hankali, aya sauko shi hankali sai kwanta. Ana shiga cikin damuwa, aya ta sauko hankali ya kwanta. Allah ya ce qul nazzalahu ruhul qudus Min rabbika bil haqq, ya ce li yuthabbita alladhina amanu, don ya tabbatar da wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala.
من ربك.
Suna cikin kunci, suna cikin damuwa, an ce kowane mutum guda in an je yaki shi ka kashe 10. Insha Allah ya ce suna cikin tunani, wai iya za, insha Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa. An samu kwanciyar hankali ko ba samu ba? An samu kwanciyar hankali. Ana iya malam mutum ya shiga cikin damuwa, ana damun shi, a ce mai kaza, ai an maka kaza, kafirai sun buga shi, sun taka, su yi kaza, su yi kaza. Shi aya ya sauko ya ce wayanda suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi hijira, suka yi jihadi, suka yi hankuri, ranar tashi alkiyama sakayyo su gidan aljanna. Shi kaga an samu kwanciyar hankali. Yuthabbita alladhina amanu. Na'am.
وهدى.
In kuma liyuthabbita alladhina amanu, mafhum mukhalafa shine ayoyin Qur'ani suna tabbatar da muminai, hankalin muminai na kwanciya. Haka kuma wala yazidul kafirina illa, bai kara ma kafirai komi sai me?
خسارة.
Illa khasara. Akwai inda kuma inda an karanta musu Qur'ani nufura, akwai inda ayan da ya kawo, Insha Allah na zo da shi. Yana kara da muminai tabbatuwa, sannan kuma wanda bai imani da shi ba kafirci shi ke tabbatuwa. Wa'annan ya kara mu mutum imani, sannan wanda bai imani da Qur'ani ba, wato in kai imani da Qur'ani, sai imani ya imani ko? Sannan baka yi imani ba, me ke faruwa? Sai kafirci ya me? Yayi kafirci. Shi yasa Qur'ani huskoki biyu ne, liyuthabbita alladhina amanu, ya tabbatar da muminai, sannan rashin imani da shi kuma ya mai da kai kafiri. Na'am.
وهدى.
Ya zama kuma shiriya, wa hudan, shiriya ne. Ina jin wanga na yi tafsirin shi kwanaki da ya wuce. Qur'ani babban shiriya ne cikin rayuwa. In kana riƙe da Qur'ani, magana ya kare. Manzo Allah ce, "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada." Shi ce me? Kitab Allah. Nan kuma Allah ce wa hudan, shiriya ne. Shiriya shine da an kalubalance ka shi ka ja aya. Da an kalubalance shi ka ja aya. Kana neman, ka rasa ya za ka yi. Rayuwa, wani ka samu kanka saka mai wuya. She ka zo kana ta, to ya za yi? Manzo Allah ya za yi? She manzo Allah ce aya ta sauko, Allah ya ce kai kaza, kai kaza, kai kaza, kaza ne. Shiriya ne ko ba shiriya ba? She kai aiki da shi kullum ya zama ka shiriya. Sannan mai kuma?
وبشرى.
Wa bushra, Qur'ani na bushara wanda ya imani da Allah, wanda ya yi sallah, ya yi azumi, ya ba da zakka, ya yi kaza, ya yi kaza, ajruhum ala Allah. Bushra, ana musu bushara, busharar gidan aljanna. Na'am.
للمسلمين.
Ga musulmai, ba kowa ba sai musulmai. Shi sa abin da Qur'ani ke yi kenan. Ubangiji Allah ya tabbatar ma wa'annan su gane cewa shi Qur'ani abin da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya aiko shi, ko kuma an aiko Qur'ani, aikin da Qur'ani ke yi kenan, wa hudan wa bushra lil muslimin. Na'am, Malam Umar, ja mu je.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر.
Na'am.
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
Akbar.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Ikon Allah.
ذلك بأنهم مستحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allahu akbar. Gobe in Allah ya yarda, in Allah bai kashe mu ba, gobe za ku ji waɗanda aka ce wai manzo Allah na karban ayoyin Qur'ani wurin su. Akwai wasu yara ajamawa. An ce ajami wanda bai iya larabci ba, ko kuma bai da fasaha cikin larabci, ko bai iya ma yaren larabci ba. Sai suka ce wai Qur'ani wurin waɗannan manzo Allah na zama da su, ko suna zama da manzo Allah, ko manzo Allah na tausaya musu, ana yawan manzo Allah na yawan zama da su. Sai suka ce to wannan inda manzo Allah ke karbo Alkur'ani kenan. To su ma gobe manzo Allah, Allah ya musu raddi insha Allah. Shi yasa in Allah ya komo da mu gobe, in Allah bai kashe mu ba, za mu je mu tattauna kan walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Sha Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Kamar yanzu aka mutu ya ce shi dan Kala Kato ne, dan Qur'ani, banda Qur'ani bai jin komai, bai zuwa ko ina ya gano tafsirin Qur'ani. She mu ce to shikenan, da Allah ya ce walaqad na'lamu Annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar, lisanu alladhi yulhiduna ilayhi. Yanzu zaka muna bayani wani lisani kenan. Ko da Allah ce innama yu'allimuhu bashar na, a gaya muna da wa ake nufi. Domin bai yi wa Allah ya magana bai da ma'ana. Ko ne? Shi yasa nake gaya muku, in ba da manzo Allah ba, kai guntu ka fahimci Qur'ani. In ba da sunna ba, baka me? Baka fahimta Qur'ani. Shi yasa Allah sa mu gane, Ubangiji Allah nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya. Bayan Allah, marayunmu yau azumi na da kwana ɗaya goma sha biyu. To marayu, kayan marayu da muke so mu fara, rigan maraya guda 500 Ghana cedis. Rigan maraya guda 500 Ghana cedis. Akwai wanda da sai musu jallabiya, akwai wanda da sai musu shadda, akwai mun fi, yanzu ma mun fi son jallabiya, ya fi ban sha'awa. Ga kuma mata su ma da sai musu abaya, marayu ne. Muna sallah kaga mu da su, yanzu ma marayun, muna sallah mu da su. Rasuwan Abu Waqqas shekara nawa kenan? Shekara dai kenan, ko bai kai ba? Ya kai biyu? Biyu? Ka bai kai biyu ba. Ya fi da. To da yana ba marayu mu da shi ne, she mu ce a je wurin Abu Waqqas kaza, mu ma a zo. Yanzu na muku bayani, yanzu muna cikin, na Abu Waqqas na cikin wanda za a ba su. Haka rayuwa yake. Gobe ni ma na wasu sun shiga cikin wanda za a ba su. Gata kai ma haka nan. Shi yasa in ana yi, ya kai bawan Allah ka bayar, ya so kai ma Allah ya sare maka bayanka. Za mu sai musu jallabiya, wa'ansu matan, mazan za su sai musu jallabiya da shadda, matan kuma a sai musu abaya mai kyau wanda zai suturta su. Babannin su sun mutu, amma duk da shi su sa kayan sallah.
Allahu Akbar.
Babannin sun mutu, amma a musu sutura. Babannin sun mutu, mu bar su manta ma babannin su ba su duniya. A cika mai kaya ya ji daɗi, a sa mai kaya, a bashi takalmi ya ji daɗi, har ya manta ma baban shi ya mutu. Manzo Allah ce, "Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna." Shi yasa in kana son ka taimaka maraya guda, in ka ba mu 500 mun taimaka. Ba shi ke nuna ko kasa da 500 ba zai yi ba, a'a. Amma mun peg shi ne 500 Ghana cedis saboda a iya mai sutura ya kayatar da shi. Allah ya saka muku da alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله يا رحمن يا رحيم، اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.